Wasu suna zargin ne musu hasada akan bidiyon da na ce on Dubai. Wallahi ni ba wanda ya isa ne mishi hasada, domin Dubai ni tun suna yan yara waɗanda suka je a wannan lokacin ba su ma yi wayo ba nake zuwa Dubai. Dan ni kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, kamar kasuwar Rimi ma ta fi min Dubai wahala zuwa, saboda kasuwar Rimi sai in daɗe ina son in je ban je ba. Amma Dubai ina kwance akan gado na zan sai ticket ina online, a tura min da visa ta ne printing, na je na hau jirgi in tafiya ta. Kaga ba wani wahala. So ni na ɗauki Dubai kamar inda nake zuwa na kai ɗinki, in ɗan siyo 'yan wasu 'yan kayayyaki haka, ba wai in je in yi hoto ko in je in huta ba. In kana son huta, tafi London ko America ko Spain ko Germany ko Paris, shine duk na san wa'annan guraren hutu. Amma ni ba da in je Dubai na huta, ai gwara in je Niger don zan ga raƙuma. Suna na Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, tsohuwar jaruma daga Kannywood, kuma trustee ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria, kuma shahararriyar 'yar siyasa, shahararriyar 'yar kasuwa. Eh, na taɓa kamawa ana gulma ta hannu je ne mata duka a location. Na dawo daga Lagos, na je mun yi tallan Glo. Lokacin mu muka fara tallan Glo a yan fim, da ni da Jamila na Gudu da Binta Biredi da Zainab Idris da Yakubu Muhammad da Sani Danja. Mun je Lagos mun dawo, muna zuwa ina sauka a airport aka gaya mun na figi. Lokacin ina da wata mota ta, ya sunan Ramuda da nake ciwon motar, 86, Honda 86. Ina budawa da motar nan, kaga da na figi motar nan na tafi da dogon wando. Na je HRB suna shooting, da na riko wuyanta aka ce aljanu ta na goma, ya ce wallahi ba aljanu ta tayar ba, ƙarfi ne da ita kamar talauci. Ne mata dukan tsiya wacce ta yi min gulma tana ji na kuma ta san lokacin, amma ba zan faɗi sunanta ba saboda ka a mata dariya, tunda har yanzu dai tana gulma gaskiya. Minti nawa nake kwashewa yin kwalliya? To ai ni bana makeup ma. Abincin da na fi so, ina son doya, kuma sannan ina son nama, amma fa na kaza. Wa'ina ƙasashe nake so na ziyarta? To ai ni duk ƙasar da nake so in ziyarta ma na je. Yanzu ƙasar da nake son in ziyarta kawai aljanna ita ce, ba ƙasar da ban je ba. To gaskiya ina yawan amsa tambayar akan wai me yasa na daina yin fim, amma kuma mutane sun kasa mantawa da ni, wadan Allah in dawo fim, me yasa na shiga siyasa? Wannan tambayar ita nake ta irin kusan kullum gari in ya fito ya waye, ko a Facebook ko a Instagram ko a Twitter, sai a rinka min irin wannan tambayar. Kusan ita ce tambayar da na fi amsawa akan dole wai in dawo fim, me yasa na daina fim, in daina na zo kuma na shiga siyasa. Suna son su ga rinka cin musu gaba da acting. To sai na ce to in Allah da zan rinka watso muku yan abubuwa a YouTube kuna kallo, saboda tunda kun ce ba kwa son ku manta da ni. To abin da yasa na shiga siyasa, saboda mata ana barinsa a baya a arewa a siyasa. To kamar mu da muka riga muka yi suna a duniya, duniya ta san mu, kuma mutane suke sha'awar su ga mun yi wani abu su ma su kwaikwaya. To kusan haka idan shiga ta siyasa ya kawo mata da dama da yawa, don akwai kungiyoyi da ne na matan aure waɗanda a gidajensu suke suna son abin. Ai da shida tun da kina siyasa mu ma sai mun shiga siyasa, ke ma kika yi siyasa waiwa irin wannan abin. To gaskiya na jawo mata da yawa, saboda muna son mu ma mu ga mata mun zama mu ma a gaban gaba, domin duk abin da za aka ce mace ce, wallahi sai kaga alkawari da kuma inganta abu da yanda za a seta wa al'umma su mora. Babbar ƙawata a Kannywood, magani jakata ce wallahi da na kira ta yawa handbag ɗina, ni ba ni da ƙawa gaskiya. Shawarar da aka fi bani kullum, wallahi mutane zaka ga suna cewa da shi da ki yi aure, kina kama da mata aure, irin batan alkhairi, ki yi aure, ki yi aure. To ina jin daɗin shawarar nan, kuma ina ta addu'a Ubangiji Allah ya kawo min lokacin da zan yi auren. Allah Ubangiji ya bani miji na gari, Ya bani mijin da idan na aure shi ba za a ƙara gani na ba, sai dai a gani na fito da 'yan 'ya'yana, 'yan uku na da zan haifa daga farko da 'yan biyu na da zan ƙara da ɗaya na, kaga haihuwa uku idan na shi kenan. So abin da dai ake yawan yi min kenan da tambayar da ake yi min, ina ga ita kenan. Cikin fina-finai na tab, ai kai ma ka san Sa'a na fi so, tunda ne wannan fim ɗin Sa'a, maimakon a samu matsala ko irin kaɗan yi dufam an daina saka a fim a manta da kai, wallahi yanzu mutane suke bala'in sona kamar a cinye ni. In kaga yadda ake bi na, me Sa'a, me Sa'a, idan ana kira na mai sa'an nan, wani lokacin sai rinka jin wani abu yana tashi ta bayana, ina budawa, daɗi nake ji. Ai ba zan manta da fim ɗin Sa'a ba. Ƙaryar da aka yada a kaina, lokacin da Alinu Ahmad S. Nuhu ya rasu, tare muka tafi Sakkwato. Da muka je Sakkwato mun je sallah, dan ya dawo Kano, sai za mu tafi, sai na zo na zauna kamar na irin Allah ya sa min na ji wani abu a raina akwai abin da zai faru. Tare da za mu taho mu wuce Maiduguri, sai na ce mishi ni ba zan taho ba saboda a lokacin ina son zan ga gwamnan na Sakkwato. Na ce mishi tunda mun yi magana an ce zan ga gwamna ya Amadu, mu tafi. Da momi na yake ce min my son, nake cewa Ahmad S Nuhu. Na ce mishi kawai ku je. To irin gabana ya faɗi da zai fita, sai da na yi kuka wallahi ranar da za mu rabu da shi na ƙarshe. Na yi kuka, na tsaya kamar irin yaro da babansa zai yi tafiya. Na zo na zauna na irin sun na sauka daga jikin garu, ina hawaye da zai tafi. To kawai sun tafi, ya je ya kwana. Da safe Fati Barroji ta ce min za su tafi nan, duk lokacin tare muke tafiya. Sai kawai ta ce min ai ita ma ba za ta tafi ba, kawai ta zauna a Kano, amma za su tafi da shi da waye da ragowa inda suka yi accident din. Sai na ce to shikenan. To mutane duk sun san mun tafi Sakkwata tare, duk an gan mu, ka gane. Kawai Ahmad ya tafi Kano ya kwana, da daddare ya shiga Kano, da asuba ya fita ya tafi. Kasan lokacin da wani hatsarin ba wanda ya san ya dawo gari. Kawai sai aka buga waya aka ce ai na mutu. Ina zaune sai AS Mai Kwai ya kira ni a waya. Ya kira ni, "Hello Hajjaju." Sai ji na ɗauka, sai na ja ce alhamdulillah. Sai na ce menene ya faru? Kafin minti 2 da wayan nan gaba ɗaya duniya ta kaure, na accident na mutu. Baba ta kuka kawai take a gida, an rasa. Na rinka kiran wayarta kuma a lokacin na kasa samu. Duk 'yan gidanmu wani azal na kasa samun su a waya, har an cika gidanmu, an cika ƙofar gidanmu, 'yan uwana wai mun yi hatsari na mutu. To wannan ƙaryar ce na kasa mantawa. ‘Ya'yana nawa? Yaro na ɗaya Amir Muhammad Bashir, kasan na taɓa aure. To ina kuma da agola, Baba Sadiq, ɗan gwamna na kwana 90. Ya nace sai ya zama ɗana, to shi ma ɗana ne amma agola ne.